Masu binciken muggan laifuka na ci gaba da binciken kisan Jamusawa a kasuwar Kirsimati ta Magdeburg. Jirgin sama ɗauke da mutane ya yi hatsari a kudancin ƙasar Brazil. Mutane kusan 70 sun mutu wajen neman kyautar abincin Kirsimeti a Najeriya. Gwamnatin Jamus na ci gaba da bincike kan hakikanin abin da ya faru a harin da wani ɗan ƙasar Saudiya ya kai da mota a cikin kasuwar Kirsimati ta garin Magdeburg da ke gabashin ƙasar. Ministar kula da harkokin cikin gida Nancy Faeser ta ce bincike zai duba irin matakan da jami'an tsaro suka ɗauka bayan gargaɗin da rahotanni suka ce an yi kan ɗabi'un maharin tun a shekara ta 2023. Ana sa ran 'yan sanda masu binciken muggan laifuka za su bi diddigin yadda aka sarrafa bayanan gargaɗin da aka ce an samu kan mutumin. Kimanin mutane biyar, ciki har da ƙaramin yaro ɗan shekaru 9, maharin ya hallaka bayan da bi ta kansu da mota a ranar Juma'a da daddare. Mujallar Jamus ta Der Spiegel ta ruwaito cewa shekara guda da ta gabata hukumomin leƙen asirin Saudiya suka aike wa takwarorinsu na Jamus gargaɗi game da ɗabi'un maharin, sai dai ba a ɗauki wani mataki a kansa ba. Wannan lamari ya jefa gaba ɗaya Jamus cikin jimami, inda tuni ya birkita wa 'yan siyasa lissafi, inda ya janyo matsin lamba ga gwamnatin Olaf Scholz yayin da ya rage watanni 2 a gudanar da zaɓen gabanin wa'adi na 'yan majalisun dokoki da Bundestag, bayan da shugaban gwamnatin ya gaza tsallake ƙuri'ar yankan ƙauna da 'yan majalisa suka kaɗa masa a makon da ya gabata. Babban jagoran addini na ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei ya yi hasashen ɓarkewar sabon gangamin adawa da sabbin jagororin ƙasar Siriya bayan faɗuwar gwamnatin Bashar al-Assad. A yayin wani taron addini da ya jagoranta a wannan Lahadi a birnin Tehran, Khamenei ya ce matasan Siriya ba za su naɗe hannayensu su zira abin da ke faruwa a ƙasarsu ido ba, domin hakan shine zai ceto makomarsu a nan gaba. Faɗuwar gwamnatin ta Assad dai ta gigita ƙasar Iran, wacce ta ɗauke wato shi Assad a matsayin amini na ƙudda ƙudda a Gabas ta Tsakiya. A ƙarƙashin mulkin Assad, Siriyan ta zama wata hanya da Iran ke bi wajen isar da makamai ga ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon, lamarin da ya samar da fahimtar juna tsakanin Assad da mahukuntan Iran, wanda suka riƙa tallafa masa da kuɗaɗe da ma makamai a yaƙin basasan da Siriyan ta kwashe shekaru tana cikin sa. Tuni dai hukumomi a Tehran suka ayyana ƙungiyar Hayat Tahrir al-Sham, wadda ta kifar da gwamnatin Sa'ad, a matsayin ta 'yan ta'adda. Labarin na zuwa muku ne kai tsaye daga nan DW. Za ku iya sauraron mu a shafinmu na intanet dw.com/hausa da tashar mu ta YouTube har ma da shafinmu na Facebook. Wani ƙaramin jirgin sama ɗauke da mutane 10 ya kutsa kai cikin gine-ginen 'yan kasuwa a kudancin ƙasar Brazil. Ana fargabar gaba ɗaya fasinjoji da ma'aikatan jirgin sun rasa rayukansu a wannan hatsari da ya faru a Lahadin nan a garin Gramado. Hukumomin yankin sun ce akalla mutane 15 ne aka garzaya da su asibiti bayan da suka shaƙi iskar wutar jirgin da ya faɗa kan shaguna. Rahotanni sun ce jirgin ya fara dakar wani gini ne, da bisani ya tsalle ya faɗa wani ginin na daban, kafin daga ƙarshe ya wulkita zuwa wani shago na masu wato na kafintoci. Tunda dai lamarin ya girgiza jama'ar yankin ganin yadda hatsarin ya zo 'yan kwanaki kalilan gabanin bikin Kirsimati da mutanen yankin ke ɗauka da matuƙar daraja. Akalla mutanen da suka rasa rayukansu wajen turmutsutsun karɓar kyautar abinci na Kirsimati ya kai 67 a sassan Najeriya. Kamfanin dillancin labaran Jamus DPA ya ce mutane 22 ne kawo wannan Lahadi 'yan sanda suka tabbatar da mutuwarsu a turmutsutsun rabon kayan Kirsimati a yankin Okija da ke jihar Anambra. Wannan na zuwa ne yayin da alƙaliman waɗanda suka rasa rayukansu wajen karɓar kyautar abincin Abuja su ma suka ƙaru, baya ga yara 35 da a cikin 'yan kwanakin nan suka mutu a wani abu da ke da alaƙa da rabon abinci a kudancin Najeriya. A ranar Asabar shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya soke halarta wasu bukukuwan ƙarshen shekara da ya so halarta domin nuna alhini da girmama rayukan mutanen da suka mutu a turmutsutsin na neman kyautar abinci. Shugaban na Najeriya ya ce duk da cewa wannan lokaci ne na murna da nuna ƙaunar juna, amma rasa rayukan da aka yi ya girgiza shi matuƙa, yana mai fatan samun salama ga waɗanda suka rasa rayukan nasu. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan, amma ku je shafinmu na intanet dw.com/hausa domin samun ƙarin bayanai Akan wasu daga cikin waɗannan labarai da ma waɗansu da muka yi muku tanadi, yanzu za mu shiga fagen shirye-shiryenmu, ai sauraro lafiya.
DW ra'ayin malamai.
Shekarar 2024 mai karewa ta kasance shekara mai cike da sarƙaƙiya da abubuwan ban al'ajabi a fagen siyasar duniya. 2024 ta zama silar mutuwar ɗimbin jama'a fagen siyasa da yaƙe-yaƙe kama daga yankin gabas ta tsakiya da kudanci da gabashin Afirka, uwa uba da yammacin nahiyar da ya yi ƙaurin suna wajen hare-haren ta'addanci. Ko baya ga mace-mace, shekarar ta 2024 ta kasance shekarar da kakar jam'iyyun siyasa musamman ma na adawa ta yanke saƙa, inda wasu kimanin tara daga cikinsu suka karɓe mulki da ƙarfin ƙuri'a a hannun gwamnatocin da ke kan karagar mulki, wasunsu kuwa tun lokacin samun 'yancin kai. To sai dai komen Donald Trump a fadar White House da zaɓen Senegal da zaɓen Ghana sun kasance abubuwan ban mamaki da suka tsaya wa miliyoyin al'umma a rai. Shin ya za a kwatanta wannan shekara mai karewa ta 2024? Wani irin ƙalubale ne ke tattare da ita a ɓangaren muhalli da zamantakewa, uwa uba da siyasa da ma ci gaban mata? Waɗannan na daga cikin wasu batutuwan da za mu tattauna a yau a cikin wannan shiri na ra'ayin malamai. Tare da ni a ɗakin watsa shirye-shiryenmu akwai Abdulrahim Hassan, ɗaya daga cikin editocin sashen Hausa na wannan tasha. Akwai kuma Abdulkarim Muhammad Abdulkarim, shi ma ɗaya daga cikin editocin sashen Hausa na DW. Akwai Kallabi tsakanin rauna, Latifa Mustapha Jafar, wacce ita ma ɗaya daga cikin editocin sashen Hausa na DW. Tare da su za mu tattauna kan waɗannan batutuwa da ƙarfin Allah. Idan zan fara da kai Abdulrahim Hassan, da ya za ka kwantar da ita wannan shekara ta 2024 da ke shirin bankwana?
To, zan kwatanta wannan shekara da muke shirin bankwana da ita a matsayin wato zakarar gwajin dafi ta ɓangarori da dama. Idan muka ɗauki fuskar siyasa, abin da ya sa na ce gwajin dafi shine wato kaga ta tabbata jam'iyyu da marasa rinjaye a cikin gwamnatoci a ƙasashe inda aka yi zaɓuka sun wato karɓe madafun iko kamar yadda ka gabatar da ƙarfin ƙuri'u. So wannan yana gwada cewar kada ka gaza tsammanin cewar dan yanzu baka da dama sai ka cire tsammani a duk wani abin da kake fafutuka a kai, ta fuskar siyasa kenan. Idan aka duba ta ɓangaren wato tashe-tashen hankula, zan iya cewa an samu sauƙi fiye da sauran shekarun da muka gani a baya. Musamman idan muka dubi ɓangaren wato kiwon lafiya ko ɓangaren lafiya, za mu iya cewa wato annoba da ta zama gama gari guda ɗaya ne kawai wacce ta ɓarke a baya-bayan nan, saɓanin yadda aka saba ganin sauran shekaru da ake samun wato cututtuka daban-daban da suke zama barazana ga duniya baki ɗaya. Amma wannan shekara alhamdulillahi gaskiya abun bai yawaita ba. Haka zalika idan aka duba ta wato fuskar ci gaba, za ka ga an cimma manufofi da dama da aka seta wato jadawali, musamman ta ɓangaren wato muhalli. Za ka ga an yi tarurruka da dama na duniya, kuma duka an je an gabatar da abubuwa da dama da ake ganin tabbas za a samu abin da ake buƙata. Don haka kenan ni ina ganin wannan shekara a matsayin shekara mai tasiri ga duniya. Idan aka kwatanta ko yaƙin Ukraine a bana, kaga bai
Bai yi wani ƙarfi ba kamar yadda aka
zafi ba. Amma a ɗayan ɓangaren kuma za mu iya cewar idan muka dubi yankin gabas ta tsakiya, saboda haka za mu ce duniyar gaba ɗaya wannan inda labarin da za a iya cewa wato da ɗan saurari na akaba shine yankin gabas ta tsakiya.
Hankalinta ya karkata can.
Amma idan aka duba maki, ni zan iya cewa to maki 95 cikin 100 a 2020.
To, Abdulkarim Muhammad Abdulkarim, kwalliya ta biya kuɗin sabulu a wannan shekara idan ka yi waiwaye tun daga farkonta zuwa yanzu?
E to, kamar yadda Abdulrahim ya fara magana shine ta yadda aka riƙa samun sabata juyata. To ta wannan fannin a iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu, tunda abu ne mai kama da ba zai yiwu ba ya riƙa faruwa. An yi wani juyin juya hali na sabata juyatar da ba a taɓa tunanin zai faru ko ya faru, kuma ya zama tarihin duniya da har bayan har sai zai tashin duniya kafin a manta da shi.
Kamar me sabata juya ta ina kenan?
Yawwa, to misali kamar yanzu kaga zaɓen Donald Trump.
Ya zama zakaran gwajin dafi, mutum ne da yake dan adawa, kuma sanda ya sauka a kujerar shugabancin Amurka yana cikin mutanen da suka fi kowane bakin jini a duniya ta fannin harkokin siyasa, amma ya yi alkawarin cewa zai dawo kuma ya dawo, kuma gashi ya samu dama, Allah ya sake bashi ya dora. A Ghana dan adawa shi ma bayan ya yi shekara 4 yana shugabanci ya je ya ƙara sake dawowa, shi ma ya kafa wannan tarihi. Sannan kuma a dai ɓangaren siyasar kuma ga shugabar ko ce firaministar ƙasar Bangladesh Sheikh Hasina da ta shafi tsawon shekaru 15 tana mulkin danniya da wawaye, gata an kawar da ita sakamakon zanga-zanga da al'ummar ƙasar suka yi. A nan Jamus an samu irin wannan juyin juya hali ga jam'iyyar sirrin AfD da shekara ta nawa gaba ɗaya duniya 11 ne ina gani, amma yanzu gashi ta fara yunƙurowa, ta fara samun magoya baya. La'akari da wasu abubuwa da suke faruwa waɗanda suka saka sauran mutane, duk da cewa tana da aƙida ta kyamar baƙi da sauransu, amma yanzu gashi tana samun karbuwa sakamakon wasu al'amura da suke faruwa, musamman juyin juya halin juye na matsi na tattalin arziki da ya shafi ɓangaren nahiyar Turai wanda baya rasa nasaba da yaƙin da ake tsakanin Ukraine da Rasha, harkokin fitar da gas ɗin nan wanda ya sa Rasha kasan kusan kashi 45 na gas ɗin da ake sha a wannan nahiyar Turai daga Rasha yake fita, take ba waɗannan ƙasashe. Amma dalilin wannan yaƙi ta tsuke bakin aljihu, ta ƙara haraji, ta ƙara tsadar abubuwa. Ga ɓangaren kasuwanci kuma harajin da ake sa ran ƙasar Amurka za ta saka wa kamfanoni na ƙasashen waje musamman na Turai, don zai ma fi zama illa ga kamfanonin kera motoci na Jamus saboda harajin da Donald Trump ya ce zai saka, ga kuɗaɗen da ya ce zai janye baiwa NATO. Duk su wannan rigingimu ne na siyasa. In ka koma Afirka, mataimakin shugaban ƙasar Kenya kirikiri ana ji ana gani saboda ya goyi bayan matasa, Uhuru Kenyatta shugaban ƙasa ya sa majalisa ta tsige shi. Ga kuma na faɗi batun Ghana, ga Namibia Ndaitwah ta zama mace ta uku.
Jam'iyyar Afirka ta Kudu wace ta kafa tarihi
ANC, a karan farko ANC ta gabatar da shugabanci na haɗakar jam'iyyu sakamakon rasa rinjaye da ta yi na tsawon shekaru tun da
Wato dai a siyasance
an samu juyin juya hali na kai maganar Senegal, wannan wani yunkuri ne na matasa suka yi wanda irinsa aka fara gani a Kenya, daidai da dai ba su kai ga samun nasarar kawar da gwamnati ba sakamakon, amma sun ja daga na wani tsari da gwamnati ta zo da shi na batun haraji, amma sun taka wa tsarin nan birki wanda aka ga irinsa a Najeriya. Shi ma mutane suka nuna bam yadda da wannan sabon tsari na dokar haraji da aka zo da shi a Najeriya, saboda me ba a taba kawo wata doka da ake ganin bari a sauri a yi ta ba, ba a warware ta ba, ba a sanar da al'ummar Najeriya halin da wannan doka me ta kunsa ba, ba a gama warware ta ba, an ce za a kaddamar da ita.
Za mu zo kan sauran batu. Latifa Mustapha Jafar, idan aka yi la'akari da rawar da mata suke takawa a kasashenmu na Afirka, za a iya ce kakarsu ta yanke saka a shekarar nan ta 2024 da ke shirin bankwana, saboda da yawa sun samu nasarori ta fannin zaɓe, ta fannin ci gaba na rayuwa da dai makamantansu. Idan muka ɗauka ga zaɓe misali, an samu mace ta farko wacce ta lashe zaɓen shugaban ƙasa, an samu mace ta farko kuma wacce ta lashe zaɓe na mataimakin shugaban ƙasa a ƙasar Ghana al misali. Duk waɗannan ba nasarori ba ne za a ce mata sun samu?
To za a iya cewa nasarori ne idan aka yi la'akari da wannan ta fannin a wato siyasa kenan, amma kada ka manta cewa a Amurka macence ta taka wato matsayi na takarar shugaban ƙasa kuma namiji ya zo ya makata da ƙasa. So kaga wannan wani abu ne da za a ce babban ci baya ne da aka samu a Amurka, dan ana fatan cewa ta zama shugabar ƙasa ta farko, amma dai hakan bai sa ta samu ba. Idan ka lura da cewa za a iya cewa mata a fannin siyasa a waɗannan misalai da ka bayar sun samu ci gaba, ko da mukamai da ake rarrabawa sun samu da yawa, amma idan ka lura kuma da irin halin wato rikicin da ake ciki a wasu sassa na duniya, zaka ga cewa har yanzu dai mata suna nan a matsayin shawiya. Saboda ko da yanzu idan ka kalli Siriya ko ka kalli Sudan ko ka kalli Gabas ta Tsakiya ga misali da ake ta faman kashe-kashen mata da ƙananan yara, kai kuma dai ba a kashe su ba, an kashe mazajensu, amma su za a bari dai a cikin wahalar, saboda dole dai su ɗin su ne za su ci gaba da kula da waɗannan yaran. Kawai ita rayuwar 'ya mace kawai sunanta ƙalubale. In aka kwatanta ta gabaki ɗaya a shekara ta 2024 nan, A yankuna da dama, musamman inda ake fama da rikici ko ake fama da matsin rayuwa, na baka misali da Najeriya, da baƙin talauci da matsin rayuwa da al'umma suke ciki a ƙasashe da dama, matan nan dai su ne a jika, saboda matan ne dai su ɗin dolensu su ne yaran su za su dawo su zo su ce musu yaya ake ciki, ya ake ciki. Saboda haka batun ci gaban mata, ba zan ce ba a ci gaba ba, amma akwai sauran tafiya.
Ko da ta ci zaɓen shugaban ƙasa,
ko da ta ci zaɓen shugaban ƙasa,
ta farko mataimakiyar shugaban ƙasa,
ko da ta zama shugabar ƙasa, ta kasance a tarihi a matsayin shugabar ƙasa,
idan har uku kenan, akwai Samia Suluhu Hassan, akwai Ndayantuye, akwai kuma
Sa Ellen Johnson Sirleaf ta Liberia. Shugabannin mata uku aka yi a shugabannin ƙasashe a
Ka ce haka, amma duk da haka idan mace ta samu wannan ci gaban, mace ta ka kula da kyau, mace da mata, mace ta samu wannan ci gaban, ita kanta in ta samu wannan ci gaban, idan har bata shawo matsalar rikice-rikice da ƙasar ta take ciki ba, ko tsantsar talauci ko tsadar rayuwa, babu yanda za a yi a ce wai mata sun samu ci gaba.
Saboda haka shekarar nan
kawai ba yabo ba fallasa, amma ni gaskiya ba zan ce maka wai akwai wani gagarumin ci gaba da aka samu a rayuwar mata ba.
To so kuke a ce gaba ɗaya shugabannin gaba ɗaya an yi juyin waina, a ce ku ne aka baku sannan ki irga wannan a matsayin ci gaba, ko kuma damar da aka bubbuɗa a ko ina a majalisu a ƙasashen Afirka, an ba da dama an shiga zaɓe.
Na ce maka ci gaban da Har yanzu baka fahimta ba, mace ba za ta taɓa samun kwanciyar hankali ko ci gaba ba in har aka ce maka akwai rikici a duniya, akwai tsabar talauci a duniya. Saboda ita rayuwar mace da tunaninta na iyali ne.
To wannan kenan ai rayuwar da kike tunani da za a ce za ki lissafa shi a matsayin ci gaba, in dai wannan lissafi ne, sai dai a gidan aljanna kenan. Saboda a wannan gida ta duniya ban ga lokacin da za a ce an waye gari an daina tashe-tashen hankula ba, muddin akwai siyasa. Haka zalika yunwa, muddin ana ci gaba da hayayyafa dole.
Bayan wannan ba abin da nake nufi
idan na fahimce ta a nan shine duk wani nauyi da wani al'amari na duniya ma gaba ɗaya akan mata yake. Saboda mace ita ce uwa, mace ita ce matar mai gida, mace ita ce komai. Saboda haka idan mai gida ya zo neman abinci wurin mata zai zo, in yara ma sun zo nema. Saboda haka duk abin da yake nemowa dai ita ne zai kawo ko dan ta kula da gida da sauransu. Saboda mai akwai wani nauyi da ya rataya akan ta. To matuƙar ba ta da wannan kwanciyar hankalin, ko ma me ake kawo mata ba za ta samu wannan nutsuwar ba. Saboda tana fargaban mijinta in ya fita shin zai dawo ko ba zai dawo ba.
Wato ka zama kakakin
Ba kaki ba ne, yana maganar abin da shi ina ga ya fahimci abin da nake nufi din kenan. Ka gane, kuma in da babu adalci, babu adalci komai, babu shugabanci na gari. Ai shugabanci na gari duk shi yake janyowa.
Na gode Latifa, bari mu je kan wani batu na daban. Abdurrahim Hassan, shekarar 2024 ta kasance mai cike da cece kuce ta fannin tattalin arzikin Najeriya bayan da Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da dokar haraji wacce kuma ta janyo rikici ko rikice-rikice ma za a ce da tayar da jijiyoyin wuya. Shin me yasa ma ita wannan dokar ta kasance babbar abar fargaba da haushi da tayar da jijiyoyin wuya a ƙasa kamar Najeriya da ke da ƙarfin tattalin arziki fiye da na saura a nahiyar Afirka?
Abubuwa da yawa ya sa wannan batu ya sa murza gashin baki a Najeriya, amma babban shine halin da dokar ta tsinci 'yan ƙasa a ciki. Inda a ce lokacin da aka kawo wannan doka ko da ta fi haka tsanani da duk abin da ake zargi, amma idan 'yan ƙasa suna wadace, wallahi babu wanda zai ce ko uffan kai. 'Yan majalisu ma za su rattaba hannu akan dokar nan, ba ma wanda zai kula da su. Yanzu a nan ƙasar ina nan shekara da shekaru, amma ni ba ma abin da ya same ni, ba abin da ya dame ni da abin da 'yan majalisa ke yi, wace doka suka yi a shekarar nan, wacce suka yi a bara, wacce suka yi a baɗi, duk ba abin da ya shafe ni. Saboda
har tumɓuke Scholz da suka yi.
Duk wallahi an yi wannan zaɓen, ina gaya miki, da duk dambarwar da aka yi a majalisa, ni bai dame ni ba, sai dai in na zo aiki in ji ana yi. Saboda me? Duk abin da a matsayina na ɗan adam da nake buƙata ina samun Babu
Ba wani naƙasu da aka samu hakan.
Akwai kwanciyar hankali, akwai wadatar, saboda su mutum abinci ma a nan an ma wuce shi. Ai batun abinci ba ma ƙalubale ba ne a nan gurin.
Kuma wani abin da zai ƙara sa 'yan Najeriya masu yarda da wannan dokar shine sanda Bola Ahmed Tinubu aka rantsar da shi a matsayin sabon shugaban ƙasa, a ranar farko ya ce ya janye tallafin mai, waɗannan kuɗaɗe rara da za a samu al'umma za a yi wa aiki, sai aka ga talauci ya ƙaru, sai aka ga ya ƙara kuɗin farashin man fetur a jere a jere, ba za ka iya riga ba. Mai ana sai da Shi 1,000 da wani abu lita wanda a da ya
Amma Abdulrahim, ba ga wani canji ba bayan janye
Har yanzu duk talaka ba su ga wannan canjin ba. Wataƙila shi yasa ba su yadda ba.
To ai aka ce jiki magayi, babu wanda yau zai ce maka zaka sa mishi yatsa a baki ka ce ya ce za kuma ya ƙi ce za. Ka gane, in dai ka ce masa ya ce zan a halin da ake ciki.
A halin da ake
Saboda haka tambayar cewa babu wani canji, kuma amsar da na baka shine jiki magayi. Inda a ce akwai canji, to da ko zanga-zangar da aka yi ta tsadar rayuwa, waɗanda za su fita kaɗan ne. Amma su wane ne suke son zanga-zangar amma ba su fito kan titi ba? Suwa suke adawa da ita har zuci, suwa kuma suke ba sa adawa da ita? 'Yan kalila ne, hatta a cikin 'yan majalisun 'yan jam'iyyar da suka kafa gwamnati, su ma sun yadda ƙasa ta lalace, ba ta tafiya daidai. Saboda haka wannan ya tabbatar maka cewar canjin koda akwai ma akan takarda ko kuma a fatar baka take.
Abdulkarim?
Eh, wannan shi yasa dama nake gaya ma ita al'ummar Najeriya ma.